Ku tashi ku farka 'yan arewa, ku san bacci aikin kawai ne. Ya ce wai ni ɗin nan Shata na Yalwa, in ji shi, in ji Shata. Ya ce wai tun da na gane abin da ke tsakanina da maroƙa, tun da na farka ba ni danno. Wannan kalma arewa, arewa, arewa da kuka ji su Sardauna suna amfani da ita, wani language ne mai kyau wanda malaman yanzu ba su santa ba. Da suka dunkula kalmar suka ce mata arewa, to da Kiristan da ke arewa, da fegan mara addini, da musulmi, da an ce arewa kowa sai ya ji da shi ake. Domin in an tunkaro mu da yaƙi za a yaƙi arewa, to kowa ya fito ya ba da ɗauki da gudunmawa. Malamanmu ne ba su gane wannan language ɗin ba. To in aka zo aka yi tawari, aka raba kanmu, aka yi mana divide and rule, aka yi mana farrik tasud, a raba kanmu don a yaƙe mu, to ɗan ƙanƙanin lokaci za a gama da mu. Yanzu kuna jin maguzawa ana turo su suna ƙoƙari su raba Bahaushe daban da Bafilatani daban. Akwai wata shaiɗaniya matsiyaciya, ban san daga ina take ba, tana fitowa gidan kafafen yaɗa labarai, kaji tana zagin Shehu Usman ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello da makamantansu. Wai su ɗin nan a matsayinsu na Fulani, wai su suka zo suka kori Hausawa daga kan mulki. To wannan so ake a kawo rikici, a raba Bafilatani daban, Bahaushe daban, don a ji daɗin yaƙanmu. In an yaƙi Hausawa an gama, sai a dawo kuma a gama da Fulani. Wannan kenan. Ko kuma a raba kanmu tsakaninmu da abokan zamanmu 'yan arewa inda ba musulmi ba, a yaƙi wannan daban, in an gama a yaƙi wa'innan daban. Saboda haka ya ku 'yan abin nan 'yan siyasan mu, sanatoci, House of Rep, gwamnoninmu, House of Assembly, kansiloli, ciyamomin local government, don Allah, don girman Allah, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Maganar PDP daban, maganar APC daban, maganar NNPP daban, maganar PRP daban, maganar APGA daban, maganar wa'innan siyasun duka in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani. Mu zo mu cure, mu dunkule, mu mulmule, mu fuskanci ƙalubalen da ke gabanmu na yadda ake so a rusa mana wannan arewa, a rusa irin aikin da su Sardauna suka yi, a rusa daular Usmaniya. Wallahi mai hattara da wannan abin da ya tunkaro mu. Mai hattara. In ba mai hattara ba, za mu yi da na sani. Ka dubi wai an ɗauki hanya guda ɗaya tak daga Lagos zuwa ina? Kalaba. An ba da kwangilar tiriliyan 16. Tiriliyan 16, a wani zancen ma 17. Amma gaya mun hanyar da aka bayar a arewa ta tiriliyan 1. A arewa, gaya mun hanyar tiriliyan 1. Ana mana ƙarya da talauci, wai ba kuɗi a ƙasa. Gaba ɗaya mutane sun zama paralyzed, talakawa. Wasu na cin ganye, wasu tafasa, wasu ganyen dankali za su tafasa su ci. Amma a daidai wannan lokacin an saya ma shugaban ƙasa jirgin ruwa na biliyan 5 don ya ɗan shakata ya yawo akan jirgin ruwa a Lagos.
Allah ya yi.
Wani irin musiba ne wannan? Amma wai duk da haka mu 'yan arewa hankalinmu ya toshe, muna nan muna gaba da ƙiyayya tsakaninmu, hassada ta cinye mu gaba ɗaya. Dan me wani zai zamo kaza? Dan me wani zai samu mukami kaza? Dan me? Aikin mu kenan mu 'yan arewa. Mu ji tsoron Allah, mu haɗa kai. Sarakunanmu, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Malamanmu, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kai. Wannan radde-radden da ake yi a gidan rediyo da talabishin da kafafen yaɗa labarai, wallahi shirme ne kawai.
Muna ta ƙara kacaccala kanmu da rabe-raben kawunanmu. Rana guda za a yi mana kifa ɗaya ƙwala in ba mu gyara ba. Wallahi mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu zama abu ɗaya. Ko ma ka zauna. Mu haɗa kai, mu zama abu ɗaya. In ba haka ba, wallahi wannan yaƙin zai cinye mu. Mu tausaya ma kanmu.